Kuma batun sai da jarirai amma a Najeriya, inda hukumomin tsaro a jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar ƙasar suka yi ƙarin haske kan kama wasu gungun mutane maza da mata da ake zargi da safarar jarirai. An dai kama mutanen ne su 13 a Jos, babban birnin jihar, sun kuma haɗa har da 'yan mata da akan ajiye a yi musu ciki su haihu domin a sayar da jariran nasu. Manjo Janar Nicholas Rogers shine babban kwamandan rundunar tsaro ta musamman da ke aikin kiyaye zaman lafiya a jihar ta Plateau. Ya kuma shaida Ishaq Khalid ta wayar tarho cewa sun yi kamun ne bayan da suka samu bayanan sirri kan mutanen.
Suna samun yara kanana sun aihu haka sun sai da bebin jinjiri, sai da shi 300 to 400,000 naira.
Wato ana sai da jariran ₦300,000 zuwa ₦400,000.
Gaskiya.
To kamar mutane nawa kuka kama?
Akwai 'yan mata guda shida da aka kama. Ɗayan mata na da ciki yanzu, mun kai tsaye yanzu tana ya kusa da haihu yanzu, tana asibiti namu yanzu.
To baya ga su waɗannan 'yan mata guda shida, an kama kuma watakila maza ko kuma manyan mata?
An kama maza masu sa su cikin nan, yanzu gama haɗa su police da police charge su kai su kotu.
Kamar mazan mutane nawa aka kama?
Eh, sun kai bakwai, amma akwai sauransu kuma da yanzu har yanzu muna bin su. 'Yan matan ma sauransu muna bin su.
Kamar kun gano wasu jarirai kuma da aka haifa watakila ba a sayar ba?
Babu, da sun riga sun sai da su. Sun sai ma mutane a Nasarawa da Abuja da Aba, wajen sun sayar da Lagos. Ɗayan ta ce mana ta sai da ɗaya ta Lagos. Ita kowane shekara tana sai da ɗaya, kowane shekara ni ta aihu tana sai da shi. Har yanzu muna bincike bincike.
Kamar sun kai shekara nawa suna wannan abu yadda suka gaya maku?
Sun kai fa wasu a cikinsu sun kai shekara 5 suna abin nan. Wasu kuma suna shekara 3 suna abin nan.
Sun gaya maku adadin jarirai da suka sayar?
Eh, ɗayan ya ce ta sai guda uku. Ɗayan kuma ta samu yan biyu ta sai da ɗaya.
Wani gida ne haka suka samu suke wannan abu koko yaya wurin da kuka kama sun yake?
Akwai da suna zama gida, akwai da suna zama a hotel. Wani local hotel haka suka samu, wani banzan hotel haka suka samu suna zauna ciki suna abin su. Wasu kuma akwai gidajen da suna zama suna abin nan nasu.
To kamar su waɗannan mutane sun gaya maku dalilin da yasa suke wannan abu na safarar jarirai, a sa 'yan mata su yi ciki su haifa kuma a sai da jariran?
Wato shi wanda yarinya da ta yi magana ta ce rashin abin yi ne da kuma yunwa. Kuma wasu mutane ba sa so su aiki, akwai ƙananan aiki da za ka yi ka sama abinci. Ta ba sai yi kamar irin abin nan ana samun jinjira ana sai su. A ba gaskiya ba ne.
Manjo Janar wato Nicholas Rogers kenan, shugaban wato babban kwamandan rundunar tsaro ta musamman da ke aikin kiyaye zaman lafiya a jihar Filaton Najeriya.